Labari mai daɗi 'yan Nijar, rundunar sojojin Nijar ta bayyana samun nasara gagaruma a kan 'yan ta'adda da suke kan iyakar Mali da Burkina Faso da Nijar a cikin yankin Tilaberi, a inda suka bayyana cewa sun hallaka 'yan ta'adda fiye da 50, sannan kuma sun kwato ɗaruruwan shanu na mutane wanda wannan 'yan ta'adda suka ƙwace, suka kwashe, da kuma dukiyoyin jama'a. Sun samu gagarumin nasara akan wannan 'yan ta'adda, inda sun kakkashe da dama daga cikinsu. Sun ce fiye da 50 ne ma kenan, ba 50 ɗin ba ne kaɗai. Kuma sun yi nasarar kwato dabbobi, duk da su dama wannan mutanen ba kidnapping suke yi ba, kawai suna ƙwace dabbobin mutane ne da dukiyarsu. Kuma ko sun zo gari za su kama garin ne su ce su suke iko da garin, su so suke su yi mulkin garin kawai shine. So wannan babban nasara ce da sojojin Nijar suka samu, kuma sai mu yi fatan Allah ya ƙara musu himma, sannan kuma Allah ya ƙara ba su nasara akan mugaye da suke so su ga bayan ƙasar mu. Kuma wannan babban nasara ce ba karama ba, ya kamata mu jinjina sojojin mu. In ba kuma manta ba, ko a jiya DW ta fitar da wata sanarwa take cewa wai akwai wasu 'yan ta'adda wanda suke nan a Nijar wanda su burinsu su kama ne su gina ƙasa ta su ta kansu ma, ba wai su burinsu su zo bane su yi ta kashe mutane. A su so suke su ƙwace wajen su yi arziki, su ya zama ƙasa ce tasu ta kansu. In ba ku manta ba, tsakanin Mali da Nijar ɗinnan da Burkina Faso akwai filin da yake da arzikin wanda babu irin wurin da yake da arzikin shi a duniya. Yana da kowane irin ma'adani da ake buƙata a duniyan nan, akwai shi a wannan yankin. To wannan dalilin ne yasa kuka ga zaman lafiya ya ki samuwa a wannan yankin. Amma sai mu dage da addu'a, kuma mu yi fatan Allah ba sojojin mu nasara, su ci gaba da samun nasara akan wannan 'yan ta'adda da suke zauwa suna so su bata mana ƙasar mu. Dole su hana mu zama a cikinta kuma su hana mu ci gaba. Allah ya sa mu dace, amin. Kuma gaskiya wannan ba ƙaramin nasara bace da sojojin Nijar suka samu. Ku yi mana subscribe da like domin samun ci gaban bidiyo irin wannan.
Soja marmari daga nesa, jirnaƙo mai ɗamarar yaƙi, soja da birtau duna mai faɗa da dalili. Ubangiji Allah ya tsare mana ku dan alfarman Nabi rahama. Rundunar tsaron Nijar ta hallaka 'yan ta'adda fiye da 50 tare da ƙwato ɗaruruwan dabbobi a Tilaberi. To masha Allah, Ubangiji Allah ya ƙara dafa muku yanda kuke ƙaunar 'yan jihar nan ta Tilaberi. Ubangiji Allah sa su ƙaunace ku, su riƙa ba ku rahoton duk inda 'yan ta'adda suke. 'Yan Tilaberi, ku diba bayan Allah nan da suka je suna tsare ku da ku da dukiyar ku ne. Da kun ga ba daidai ba, da Allah ku riƙa kiransu kuna gaya musu. Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya a yankunan mu dan isar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya tsare mana ku sojojinmu.